Shine malam, ya matsayin maganganun banza a azumi? Ma'ana mutum na azumi sai ya ringa maganu kaman abu ashariya, zage-zage, batsa da sauransu. To shi wannan maganu ba za a ce suna karya azumi kamar da abinci ko sha ko kusanta iyali ke iya karya azumi ba. Sai dai akwai maganu masu zafi da manzon Allah ya kai, kamar hadisin da Imam Bukhari take cewa duk wanda bai ban wauta ba, bai ban magana ƙarya ba, ina fatan fahimta, to Allah bai da buƙatar ya daina cin abincinsa ko ya daina shan abin ya bar shan abin shansa ko ya ƙi cin abincinsa. Ina fatan fahimta. Da haka wasu ma suka tafi cewa to shi wasu na ganin kamar zahiriya suna ganin cewa maganin banza suna karya azumi kamar gulma. Ina fatan fahimta. Amma ki ganin banza ba za su karya azumi a ce an biyo ka azumi ko ka fara ta kanka ba. Sai dai mafi karanci, mafi sauƙin abin za ka fuskanta shine za ka yi asarar azumin gaba ɗaya ba ka samu komai ba. Ina fatan fahimta. Don haka waɗannan maganu na banza abin nan, amma in su lagawu ne waɗanda yasassun magana wanda ba na cin mutunci ba, ba na zagi ba, ba na batsa ba, su wasu abubuwa ba, irin ɓata lokaci da wasu firarraki, irin chatin ka wani ya kaga jar kana makaranta ka kana jin daɗin ka, ka wallahi ka yi kyau hoton nan, kaga wannan duk lagawu ne, ba su da wasu amfani. To irin wannan ba a so mai azumi shi ma yin yin su. To in aka yi azumi aka ƙare akwai zakka ko ta zama kafara ga irin waɗannan su lagawu ɗin. Amma wa'ancan kaba'ir, gulma, batsa, maganganun banza, cin mutunci, hira da 'yan mata da more rayuwa, wannan duka suna watsi da ladan mai azumi. Ina fatan fahimta. Kun ji dai gargaɗin da annabi ya cewa falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah kyauta.